Wata rana Annabi Musa zai tafi munajati wurin Allah, zai je su gana da Allah. Kawai sai ya haɗu da wani bawan Allah, ya ce, "Ya Musa, da Allah ina da saƙo wurin Allah. Idan ka je wurin Allah ka gaya wa Allah ga wani bawan Allah ya aiko da saƙo wurin Allah, a tambayan mishi Allah me yawa Allah, Allah ya raba arziki ga bayan Allah, shi Allah ya hana shi." Kai, dan adam da ƙarfin hali ce. Ka aiki annabin Allah wurin Allah wai a tambayan maka Allah mai kaiwa Allah, Allah ya raba kuɗi ya hana ka. In ba Banu Isra'ila ba, ina zaka ga wannan iskanci? Annabi Musa ce idan mun je za mu gaya wa Allah. Ya kama hanyarsa zai tafi, sai ga wani da karan attajiri, ga 'yan fada, ga 'yan rakiya a tare da shi. Sai wannan attajirin ya ce, "Ya Musa, dan Allah ina da saƙo wurin Allah. Idan ka je wurin Allah ka gaya wa Allah arzikin da Allah yake ban ya ishe ni haka. Dan Allah ka ce wa Allah kuɗin sun isa haka." Wancan ya ce a tambayan masa Allah me yawa Allah, Allah hana shi arziki. Wannan kuma ya ce kuɗin sun ishe shi. Annabi Musa ya ce idan mun je za mu gaya wa Allah. Annabi Musa ya wuto kan hanyarsa ta munajati da ubangijinsa, sai ya gona a masallaci yana ta daga hannu, shi kuma yana ta magiya, yana ta magiya. Annabi Musa bayan ya je sun gama magana da Allah, zai sauko daga dutsen Duwa, sai Allah ya ce, "Ya Musa, ina aiken da bayina suka yi maka?" Ya ce, "Ya Ubangiji."